Sai ka ji an ce mai girma gwamna yana ina, sai a ce yana Ingila. Mi ya tahi? Bukin ɗiya ta da ta ƙare university, ta graduating wai. Amma da uba ne katare ya tura shi firamare, ko kuɗin abinci baya da, can yayyo kyauta, ya kashe firamarin jiha tai, ya kashe sakandarin jiha tai, university ma tana nan tana sheɗa kuɗi. Wannan ko na sa ƙasa ta zanna lahiya? Masu mulki, 'yan siyasa ɓanna, manya-manyan malaman addini su ma 'yan sun ka samu dama ɓanna, saboda babu ɓanna da ta yi ira a ƙirƙira kuɗin da aka san talaka bai ansa. Yanzu talakan da ka taya shi yini ga noma, yana iya biya ma ɗa ne makarantar islamiyya 300,000? Wanda ka ansa albashin 70,000 yana iya biya ma ɗa ne islamiyya 300,000, makarantar abin da mi sunanta boko ta 500,000 zai yi 800,000? To duk albashi ne buga shi 70,000, nawa albashi ne ga shekara? 70,000 so 12. Eh? 700,000 da nawa za su yi? 800 da nawa za su yi? Kaga akwai matsala ko babu? To waɗannan manzon Allah shi annabin rahama ne, sai ya ce waqtadi bi ad'afihim. Me yasa annabi ya ce masa haka nan? A zamanin manzon Allah, zamanin magabata, duk wanda an limami shi an riƙe da yuƙa da nama ta al'umma. Kun gane ko? Ai shi yasa ko tura mulkin mallaka da sun ka to ƙasashen mu, ko da sun ka taho limamai a kowa, to da suna son su anshi komi daga limamai, sai sun ka sa, sai a ce to ga gari za a ɗauki wanda ya karatun primary, secondary misali, sai a bashi headmaster, sai a samu wanda ya karanci a wani ɓangare na ilimin addinin musulunci, sai a ce shi ana kallahu ne, abokin aiki ne. Ba haka na an ka yi ba? Don hakan ga tun zamanin manzon Allah har zuwa zamanin Shehu Dan Fodiyo, sadda ana taya daidai, liman shi a kowa cikin al'umma. Don hakan ga ka'ida, kai liman, ka tabbatar da kana koyi da mafi raunin mutane. In kuna son Allah ya kawo gyara kenan. In ko ba ku son Allah ya kawo gyara, to ai ta taya haka nan. Kun gane ko? Ai ta taya. In dai ana zuwa ruwa, Bahaushe ya ce wata rana bari za a yi. Ba farin ciki muka ba, ku diba abin da ana dambarwa jihar Zamfara. An ɗauki ciyama na local government, sojoji su ce muna an so shi, masu gida ƴan mata nahi su ce wala mu ba ku an so mu ba. Haka na ana yi. In an ka kare daga local ga jiha, in an ka cire ciyama na local government, gwamna babu wanda ya girman ciyama na local government. Ga jiha ba wanda ya girman ciyama na local government. In an ka fara, in ana ɗai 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 ɗai, cinci ɗai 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 ba barin kusai. Wallahi tunda ana ɗaukar talakawa an fara tsaya, an tabbatar da ba su da ko ɗari. Ku 'yan siyasa da an ka ce ku zabura ku yi ƙoƙari ku kaci kitsin nan kun ga ƙiya gare ku an kai. Na ga an ɗauki wani justice jihar Kebbi yau, yau na ko jiya, shi ma yana can ga hannu. In ta kamata shari'a. In ya zo can shi, tunda an haka mai fayil ɗin mutane ajewa ya kai bai. Ya mana, to su wannan ƙara lalata ƙasar ba su ba. In ka zo can kai musu bayani, kai alƙali yake. Kuna aka kai musu ba ku musu hukunci, su sallamo ka dawo. Faɗa mu jahili haka nan. Wannan ƙasar da kuka gani ba daɗi na ba, haka za ta tafiya in ana son a taimaka ma talakawa a dawo a yi abin da ya dace. Allah kai mana jagora. Abu na huɗu, ashe naɗa ladan ga masallaci haƙƙin liman na. Ba wani zai tuwa jawo ma ladani ba, kamar yadda aka yi yanzu. Kawai ɗaya ce to kai ma mun yi ma ladan, mun yi ma liman afuwan, kai na ɗaya, sai a jawo ma wani ranke ranke a ce mun yi ma liman na biyu, sai a jawo ma wani a ce shi Allah ladani. Yanzu ba, yanzu kun san da masallatai 'yan siyasa kan naɗa musu liman. To kaga mi manzo Allah ya ce mai na farko anta imamuhum, kai al-liman. Na biyu ka ji tsoron Allah wa tadbi an afihim, kai koyi da talakawansu mafi raunin su. Na uku wattakhidh mu'adhdhinan, ka riƙe ladani. Ka kenan shi zai zaɓo maka ne wa ladan. Kaga in zai ɗaukowa zai ɗauko mai siffa biyu ko uku. Na farko, siffar farko, wanda ya san lokacin da ya kamata a kira sallah, mai ilimi kenan. Na biyu mai sauti. Na uku wanda bai nema a bashi kuɗi. Alladhi la ya'khudhu ala adhanihi ajra, wanda bai karɓar jinga ga aikinsa. Kaga ladan akwai buƙatar samu siffa uku. Siffar farko ya zama mai ilimi ne. Siffa ta biyu mai sauti. Siffa ta uku ya zama mai cewa sai an biya shi ba. Ina ta mun fahimta. Wannan kenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da haƙƙi na liman ya zan wannan. Kun gane ko? Ashe kuma akwai abin da tsallake.
Ashe ya dace ga gwamna ko shugaban ƙasa in za su naɗa shugaba su yi mai wasiya: wane eh, ciyaman na local government eh, ka ji tsoron Allah ka taimaka mu talakawan nan, kakka wulaƙanta su. Shi yasa aw waqtadi bi ad'afihim. Kun gane ko? Sannan a samu wa? Sannan a samu al-afdal anna abin nan ko al-mu'adhdhina, anna al-mu'adhdhina la ya'khudhu ajran ala adhani. Abinda ya dace ga mai kiran sallah, kar ya karɓi komi na kuɗi akan kiran sallarsa. Bal yaj'alu al-adha, abin al-adhana khalisan liwajhi, khalisan lillahi azza wa jalla. Yazan kiran sallarsa ya yi shi don Allah kawai shi kadai. Kun gane ko? Sannan annahu yanbaghi al-udul amman talaba min al-mu'adhdhinina ajra. Duk wani ladan ko duk waɗansu ladannai waɗanda suka nema a ba su albashi, don Allah a jaye su a kawo waɗansu waɗanda ba su ba. Ka a yadda a riƙe ladani da aka gani makwaɗaici. Kun gane ko? Ladan ɗin da aka tabbatar da makwaɗaici na sun ya kai sai ya nuna sai an bashi kuɗi, to a kauce daga ire-iren waɗannan ladanan. Kun gane ko? Ajaran ai malan aw shay'an min umuri duniya, ko kuma a'a ba kuɗi ya kaso ba, amma wani abu akwai na muƙami ya kaso ya samu, don hakan ga ka a kula da shi. Don mi? Saboda annabi ya ce ittakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra. Ka riƙi ladan wanda bai karɓar jinga wurin aikinsa. Kun gane ko? Shi yasa wali hada nassa fuqaha'una, malaman mu na fiqh sun ka nassanta cewa rahimahumullahu ala tahrimi ujrata al-adhan wal iqama, cewa ashe a ɗauki ladan ana mai albashi, mutanen unguwa ladan ya ce sai an yi mai albashi zai yi, to ɗan an ka bashi kuɗi haramun na ya kaci. Ladanan da ya ce bai kiran sallah sai an biya shi albashi, ladanan da ya ce bai iqama sallah sai an biya shi albashi, malamai suka ce haramun ne. Ta yaya? Bi an tattafiqa ma'a shakhsin, kamar ku yi ittifaki da wani mutum, wata kula lahu, ka ce to yalla bai ce na'am, ko kuma lada ya ce na'am, asta'jiruka ala an tu'adhdhina, ala an tu'adhdhina abin ko an tu'adhdhina, don Allah zan ɗauke ka akan kai muna kiran sallah ko? Fa qala, sai ce laysa indi ma, ba abin da zai hana ni ai, in dai kuna bani albashi kan me zai hana ni in to muku kiran sallah? Lakin likulli adhanin misali bi asharati riyadin can gare su, ya ce to amma har sharadi, duk ranar kaga na kiran sallah irin yau Lahadi, to sai in kuna bani naira 10,000. Kun gane ko? Duk Lahadi, yau Lahadi 10,000, banda gobe misali, gobe Atanin 10,000, Talata 10,000, ko kuma a duk rana 5,000 misali. Yuridu an yakuna abin ujratan, yana nuhin mi shi ajin gassa. In ma ba a bashi ba, hatta idza takhallafa yuqsamu alaihi, in ma ba a bashi ba to zai yi rigima da waɗannan da ba su biya shi kuɗin albashi ne ba. Kun gane ko? Walau na ƙasa, ko kuma ƴaƴa alƙawari 5,000 aka ce to wallahi wani an samu matsala yau, 3,000 a gare mu, ko sai aza faɗa. Ko kuma walau na ƙasa fil azani, ko da ko ya samu tawaya a cikin abin ga bai samu zuwa bana gobe aka ce to albashin ka bai cika ba, shi ma ya samu alaihi zai rigima akai. Kun gane ko? Min al-ujrat daga kuɗin, sai malamai suka ce fa hadha la yajuz, wannan bai halitta. Don mi? Don annabi ya ce wattakhid mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra, saboda baya karɓi ladanin da bai karɓar jinga ga aikinsa. Missa an ka ce ba a yadda da ladan ya karɓi jinga ga aikinsa ba, me illa? Li'annahu amalul akhirah, saboda kiran sallah aikin lahira ne, aikin lahira ko duniya ba ta ibiyan kuɗi ne. Kun gane ko? La yumkinu an ta'khudha wasilatan lid-dunya idh al-akhiratu ashraf wa a'zam, saboda lahira ta hi ɗaukaka ta hi girma min an takuna wasilatan li amri duniya, ta yi zan kana da wata wasila ga al'amarin duniya, ce wai al'amarin lahira zaka amfani da shi a biya ka duniyarka. Bal ad-dunya wasilatu lil akhirah, duniya ita adda wasila zuwa ga lahira, walaysa al-akhiratu wasilatu lid dunya. Saboda shi yasa Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, sai Allah ce wal akhiratu khairun abqa. Kun zaɓi rayuwar duniya, amma lahira ta yi alkhairi kuma ta yi wanzuwa. Saboda duk wanda a duniya kana iya wayowa gari da shi, ko kana iya wayowa gari da shi, amma ita in ka shiga lahira sai babu za a cewa wani yana cikin ni'ima ta jayi, amma yau wani na iya zama wa cikin ni'ima a waye gari ba shi da ni'imar ba. Imam Ahmad ibn Hanbal an kai masa tambaya an rajulin, wani mutum misali, akar Allah, mutum na a gari mu ya ce la usalli bikum at-tarawih illa bi kaza wa kaza, Kun san sallar tarawihi ba akwai ladanan da aka ɗauka ba suna sallar tarawihi? Sai ce to ni ban wa kowa sallar tarawihi sai ana bani kuɗi kaza da kaza. In kun yi jinga da ni kwanan gana 29 ko 30 na Ramadana, to zan biya, za ku bani kilan riyal 1000 ko naira 500,000 kuɗin Najeriya. Zan yi kayan sallah in wa matata, in wa yarana, ko ina ban zuwa illa ta in yi ta hadda in zo in taimku sallar tarawihi. Fa qala, sai Imam Ahmad ya ce na'udhu billahi, ina neman tsara Allah. Akwai limamin da haka wanda ka cewa bai zuba da sallah sai an biya shi kuɗi. Yace to man yusalli khalfa hadha, wa ka sallah bayan irin wanga mara imani? Li'anna hadha ma qasada illa duniyan mahadan mahadatan, shi duniya ne amma manufa ta tsatsatta fi amrin dini, ga al'amarin duniya. Kun gane ko? To yanzu wani zai ce misali, ma sha'anuna ma alwaqi, mi za mu cewa tare da abin da yake yanzu? Fal a'immatu wal mu'adhdhinuna ya'khuduna ajra, da limamai da ladanai suna karɓar jinga, ma'ana ana ba su kuɗi. Kamar irin Saudiya, limaman masallacin haramin Makka da masallacin haramin Madina, kowannensu yana da muƙami irin na minista. Ina ta mun fahimta. Shi a albashi, duk wanda ya samu limami masallacin harami, to shi yanzu muƙami ne guda da minista na ƙasar Saudiya. Kuma ƙasar ministan Saudiya ya lunka ministan Najeriya albashi sau 10. Sannan bayan haka nan, duk wanda Allah da shi aka makaramin minista nasu, haka suke taya. To ni a matsayinsu? Malaci aljawabu ya ce anna hadha laysa bi ujrati, laysa bi abin ko ba janga bace. Gwamnati ta ga dama ta cewa ne mun dakatar da kai ga aikin komai, ga aiki mu Allah ya dora mashi yanzu. Don ga ka'ida, duk wanda a gwamna to haƙƙe ne yana zan shi ababban limamin masallacin garin ga, shi ka huɗu ba, shi ka karantarwa, shi ka wa'azi. Duk wanda a kwamishina, gwamna zai assigning ɗine ga wani masallaci ya ba da sallah. Duk wanda a chairman na local government, a local government ita babban masallacin local government ɗin haƙƙi ne na zan liman. To kaga yanzu suna da wannan lokaci? Kamar yanzu irin Abuja, wanda ya kamata zama babban limamin masallacin Central Mosque, Tinubu ya kamata a riƙe da wannan masallaci. Kun gane ko? Ga ƙa'ida ta shari'a nake magana. To tun da bai da lokaci, sai ya ce to yanzu ku da an riƙe da dama, za mu tsayar da ku kawai ku je ku nemi ilimi, ku to karantar da mutane, cikin kuɗin gwamnati baitul mali za mu ba ku albashi. Akwai bambanci da a ce mutane an ka samu mutanen unguwar ga an ka samu haraji su biya limamin masallacin ga da ladanin masallacin ga, bisa ga a ce gwamnatin jihar Sokoto ka ba masallacin ga allowances da limamin masallacin ga. Sun daidaitu? Amsa ba su daidaitu ba. Kun gane ko? Don bal huwa rizqun min baitul mali, wani arziki na Allah ya kawo musu daga cikin dukiyar baitul mali, li masalihil amma, waɗanda an kai ne nami masalihil amma, abubuwan da aka mu abubuwan da ake yi don inganta lamarin al'amarin yau da kullun na al'ummar duniya. Yanzu ana buƙatar gwamnatin jihar Sokoto, misali gwamnan Sokoto haƙƙi ne na ya kula da mi, kamar yadda nace masallatayya, da kai nai ya ga cewa to lalle wani haƙƙi na da Allah ya ɗora masa ne kula da addinin musulunci da musulman jihar Sokoto, sai ce to yana da buƙata a tantance mai adadin masallatai da a Sokoto. Kun gane ko? Ina kyau da zaton sadda an ka tantance masallatai nan tare da ni an kai shi, kusan masallaci 100 ina ganin ba kwara biyu ne an ka sama cikin Sokoto Metropolis na Juma'a, masallatai Juma'a da ni aka tantance, ina da kwafi ko yanzu yana nan cikin motata. To lokacin nan sai ya ce to a bashi shawara, don Allah wani alawansa zai kamata a samu masallatayya wanda masallatayyan nan za su ɗauki nauyin kansu, tunda ana ta yanzu misali masallacin Bilal bin Rabah masallacin Juma'a na a yi yawo da kwargo kwargo masallacin Juma'a a ƙarike, sai ka ji liman ya sanarwa, jama'a, Juma'ar ta gabata an samu naira 3,500 da naira 3,800 da naira 35. Haka yake sanarwa. Na taɓa jan sanarwa irin wanga. Juma'a mai sallah masallacin ga alal aƙalla bari in ce mutum 1000, aƙalla zan cewa mutum 1000, kun san dai mun 1000 ko biyu, to amma bari mu ce 1000. Duk mutanen nan 1000, abin da mun kai ƙoƙari, mun kai wa Allah ƙoƙari ga satin nan, mun kai ma Allah waɓasa 3,000 da naira 800 da naira 35. Don Allah, don girman Allah, su ko tsintsiyar share masallacin ga sun wuce sai don Allah suna sayan ruwan da aka wanke toilet ɗin ga da kashin da aka cikin toilet ɗin ga tsakani da Allah. Don Allah ɗan gwalon ɗin masallacin ga ya mutu guda biyu ko guda uku, don Allah suna sayan su? Eh.
Amma haka kuma ce duk sati na Allah akwai wanda musulmi na eto ya bada ko 100, amma yana hangin liman in yana huɗu ba sai ce a suna aka tara mu kuɗin masallaci suna canyewa, 3,500 an ka tara liman ya canye. Don Allah ba haka nan muka cewa ba? Ana don Allah ana ce ko ba a cewa? 3,500 hukunka da 800 da naira 35. Yanzu dai kun san ko minti babu na naira 5. To me kai ka ba da sarkar naira 5 don karama mutane? Eh, in bancin karama Allah zaka bashi naira 5 sadaka. Tsakanin ku da Allah akwai wani cakula da aka sai so naira 5? To don me haka ba Allah naira 5? Akwai wani abu da aka sai so cikin masallacin wanda aka wani shi da naira 5? Amma sai ka ji an ce an samu 3,800 da naira 30 ko naira 5. Sai gwamnati ya ce to shi shina da shawara, matsayinmu na musulmi tunda akwai kuɗin musulman gar ɗan jihar Sokoto, ya kamata a ce a zauna a yi shawara a kasa masallatai gida uku. Malamai suka zauna matakin farko da mataki na biyu na mataki na uku. An ka yanka mu kowa gwargwaron Allah su ɗan girman masallacin. Akwai masu 500, akwai masu 400, akwai masu 300.